Haƙuri maganin zaman duniya.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 33. Haƙuri maganin zaman duniya. Wani hamshakin attajiri ne aka yi a ƙasar Sin, wanda ya mallaki kadarori masu ɗimbin yawa da maƙudan kuɗaɗe. Wannan attajirin yana da direba wanda yake yi masa ɗawainiya ba dare ba rana. A kullum idan direban nasa ya zauna, sai ya yi ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa yana cewa, duk wahalar da nake yi da mutumin nan baya bani haƙƙina, idan ya mutu haka zan tafi da wahalar banza bayan na ƙara rayuwata a hidimarsa. Ana haka kwatsam sai mai gidan nasa ya kwanta ciwo, kafin wani lokaci ya ce gagarinku. Da aka yi makoki aka ƙare, direba na jiran sallamarsa, sai matar mai gidan nasa ta kira shi ta ce, yanzu kam sai ka je ka nemo mana direba. Gabansa ya faɗi ras, sannan ya ce, ranke daɗe, ni ma zan iya ci gaba da aikina idan kin amince. Sai matar ta ce, ina, ai kai ne za ka zama sabon mai gidana. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutumin naka ya rikide ya koma mai gida, yana shan daular da tsohon mai gidansa ya tara tare da sabuwar amaryarsa. A nan ne wata rana yake cewa, a da na ɗauka ina hidimar mai gidana, ban san ashe shi ne yake min hidima. Darussa. Haƙuri maganin zaman duniya. Sanin gobe sai lillahi. Da yawa wanda kake yi ma hidima baka sani ba shine hadiminka. Kada ka raina mutum, wataƙila gobe zai amfane ka. Mu nemi halas don mu tsira. Da yawa abin da muke tarawa na duniya ba mu za mu ci ba.